أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى آل الطيبين الطاهرين، وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض، صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To, a daidai wannan wata na Rajab, wata mai alfarma, watan istighfari da komawa ga Allah, wanda yake ɗauke da abubuwa daban-daban, wanda a makon da ya wuce ne ma muka yi maulidin Amirul Mu'minin alayhi salam. Kwana ta yau 23 ko? Yau 23 ne ko so 22? Yau 22, ok. Kwana kamar ainihin ran Lahadi ne muka yi maulidin? Ran Lahadi kenan wanda ta wuce muka yi maulidin Amirul Mu'minin. A ba Lahadi ba, Juma'a ne. Juma'a wancan banda wanda ta wuce muka yi maulidin Amirul Mu'minin alayhi salam. To kuma ya zama akwai abin nan addu'an Ummu Dawud a nisfu Rajab, wanda ke nisfu Rajab ya ɗauke abubuwa daban-daban. Sannan kuma a gabanmu yau muna 22, nan da kwana 3 kenan, ranar Laraba mai zuwa 25 takan zama ranar shahadar Imam Kazim. Mukan tuna da shahadar Imam Kazim, lokacin ne kuma ka ɗauka ya zama lokacin tunawa da shahidanmu a duk shekara. Da yake mukan ƙoƙari masu mai amfani da ƙarshen mako ne saboda ya ma mutane sauƙin zuwa. Saboda haka akan sa ranar taron yau shahada ran Asabar ne ko Lahadi. In muka dace da muka yi sa'a ya dace da 25 ga watan Rajab, to shikenan ya yi daidai, sai zama shahadan Imam Kazim a lokaci guda kuma yau shahada. In kuma ya zama da saɓani, to sai mu yi dai yau shahada ɗin a ƙarshen mako kusa-kusa da wurin. To wannan ya faɗo kenan, zai faɗo na Laraba mai zuwa zai zama ranar shahadar Imam Kazim, kuma abin ranar Asabar za a yi tun yau shahada, ranar tuna da shahidai. To a daidai lokacin nan kuma sai ko kuma ko shirya taron shahidai masu rai. Allah ta'ala yana cewa min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alayhi faminhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma badalu tabdila. An ce wannan aya ta sauka ne dangane da waɗannan da suka yi mubaraza a ranar Badar, a Amirul Mu'minin da Hamza da Ubaida, waɗanda suka fuskanci takadaran Quraysh, wanda suka ce sai bayan baransu za a yi addini nan. To sai ya zama na a wannan lokacin shi Ubaida ya yi shahada, Ubaida bin Harith, domin lokacin da shi Utba da Shaiba da ɗansa Walid suka fito suka kira mubaraza, sai wa'yansu Ansar suka fito, sai suka ce ku ne suwa ne? Suka ce mu ne suwa ne. Sai ba mu san ku ba, ba kuma ku muka zo faɗa da ku ba. Suka kira sunan manzo Allah Gatsar, suka ce fito mana da ƴan uwanmu, wato wasu abin Qurayshawa da su za mu yi faɗa ba da wayannan ba. To shine sai yan gidan manzo Allah ɗin suka je, sai mun yi daidai da ku, suka ce ai da irin ku su ku muke so mu kashe. To aka kwama, ya zama na a nan shi Ubaida bin Haris ya yi shahada. Amirul Mu'minin da Hamza su ne masu jira.
An ce Amirul Mu'minin yakan ta maimaita ma manzo Allah cewa yaushe ne shahadar tasa, sai ce ka jira yana nan zuwa, shi ya ƙosa ya shahada ne. To cikin wata wasiƙa ma da Amirul Mu'minin ya rubuta ma Muawiya yake cewa shi manzo Allah ya kare sahabbansa da 'ya'yan gidansa. Ta haka na aka kashe Ubaida a Badar, aka kashe Hamza a Uhud. Kuma akwai wani ma a cikin takardar shi Amirul Mu'minin ce akwai wani ma wanda yake yana ta son ya zama shi ma ya shahada, in da na ga dama zan iya ga maka sunansa. To ba wani abu ba wani ne ba, shi ne kansa. Don ya san shahada zai yi, amma dai kuma an ce ya jira har kuma sai dai bayan wafatin manzo Allah da shekara 30 sannan shahadar tasa ta zo. To idan wannan tafarki na sadaukarwa a tafarkin Allah wani abu ne zaunanna wanda yake da shi ne ake samun manyan darajoji. Domin ita duniya gidan gwaji ce, an zo ne a gwada mu, ko kuma ce mun zo ne nan a gwada mu, ba an zo a gwada mu ne muka zo duniya ai. Allah ya riga ya yi ƙasa ya kuma shimfiɗa ta ya ɗora mutum a kai. To ya sa shi ne don ya gwada shi, ya ga wa zai kyautata aiki. To gwajin nan hanyoyi daban-daban ne. Daga cikinsu akwai inda Allah ke gwada ku da junanku. A wale yalbisakum shi'an wa yudhiqa ba'dakum ba'sa ba'd. Ko ya sa ku gungu-gungu ya ɗanɗana ma junanku tsananin juna. Ma'abota addini ana gwada su da azzalumai, azzalumai ma ana gwada su da ma'abota addini, saboda su azzalumai suna ganin su duniyan kawai suka samu gaba, ita kawai suka sani, ita ce akbar hamma wa mablagal ilm, iyakanta ita suka sani, kuma nan suke hankoro ko da ke za su barta. Yakan zai ke ka san ba duniya shi bai cika tunani ba, shi duniyan kawai yake gani. Ake cewa ainihin ganin sama da ƙasa a lokaci guda yana da wahala, amma dai ka kalli can ne ko ka kalli nan. Saboda shi ba duniya, shi duniyan kawai ke kallo, shi ba lahire kuma yana hankoron lahira ne, shi yasa ba su gane juna. Shi ba duniya yana ganin ba lahire mahaukaci ne, ba da hankali, yana neman, ko kuma ce yana neman ya ƙwace masa duniyarsa ne. Shi yana ganin yana cin duniyan da daɗi gare shi, kuma yana ganin balahira yana neman ya ƙwace masa duniyarsa. Saboda shi ba zai yadda ba. Akan haka nan zai ce mai neman mafita ya kashe shi, ko ya tursasa shi, ko ya azabta, ko ya kuntata masa duk abin da zai iya yi, domin shi ya ceci rayuwarsa ta duniya ɗin, wanda yake la mahalata kuma zai batta. Amma bai damu da in ya mutu ina za shi ba, ba abin da ya dame shi, abin da ya dame shi ita duniya ne. Ya ce mablagal ilm, akbar alhammi wa mablagal ilm, iyakan hankoransa duniya kuma iyakan ilminsa kenan. Nan ake rayuwa, nan ake morewa. Mai mulki yana ganin za a ƙwace masa mulkinsa ne, shi mulkin shi ne kawai ya zauna ya yi more. Maji daɗin duniya yana nan tare da tsoro biyu wanda la mahalata kuma za su same shi. Tsoron kada ni'imar nan ta gushe masa, mulkin kenan da ya ɗauka. Ban ce mishi to ni'ima ɗin kenan mana, ni'imar duniya ba ce ba ni'ima ba ne, ni'ima ce to amma mai gushewa. Yawwa, jin mata'ul gurur, jin daɗin ruɗu. Shi yana jin tsoron kada wannan daɗin ya gushe masa, ko kuma shi ya tafi ya bar daɗin. To kuma duka biyun ba zai tsere masu ba, duk cika ne masu ke samun shi, ko ba haka ba ne? Wani lokaci ya rasa ma duniya yana nan da rai, wani lokaci kuma ya zama kawai yana cikin jin daɗin nasa ya tafi, ko a gwama masa duka biyu, ya rabu da duniyan ya kuma mutu kamar zankalau.
Kun gani, duniya ta kubuce kuma aka sheƙa barzau. To waɗanda aka karkashe da sauransu, to sai suka taimake shi da mene misali? To haka nan duniya take. To shi kuma lahira yana hango, yana ƙoƙarin da zai koma ne, yana tunanin inda za a koma ne, makoma inda za a zauna dindindin, shi nan yake tunani. Shi yasa kuma kaga ana gwada mu, ana gwada mu da juna ne, a ga cewa za mu daure. Su wa'annan la mahalata, su ma'abuta duniya la mahalata za su yi wannan barna ɗin. Ko ba komi suna da mai gidansu wanda ke ingiza su, yana ganin su ba su ganin sa. Shi kullum rura wutan fitina yake yi, ya ce masu ma'abuta addini a kawar da su ne, a kawar da su ne, in ba ka ba za su ɓata ƙasa. Kamar yadda Fir'auna ya ce zaruni aqtul Musa wal yad'u rabba inni akhafu an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi fasad. Wa wata kira wa an yuzhira fil ardi fasad. Ku ƙyale ne in kashe Musa ya kira ubangijin nasa ko ya bar ubangijin nasa. Ni fa ina jin tsoro kada ya canza muku addinin ku, tunda su suna da addini gado iyaye da kakanni. To Musa ya zo da wani addini ya ce Allah kaɗai ake bauta ma. Su kuma suna bautan iyayen giji da yawa, shi ma Fir'aunan ma an ce shi ma Ubangiji ne. To yanzu kaga aka koma aka ce eh gaskiya ba Ubangiji ɗaya ne, shine mahaliccin sama da ƙasa, kuma shi aiko Musa da saƙo. In aka yarda da wannan ba an canza mutane addinin su ba? Inni akhafu an yubaddila dinakum. To wa an yuzhira fil ardi fasad, kuma ya ɓata ƙasa, ya lalata ƙasa. Wai kun ga wato ma'ana shi Fir'auna shi ke kan addini kenan daidai wa daida, kuma Musa mai zai ɓata ƙasa ne, zai lalata ƙasa. Me ya lalata ƙasa a mantikin Fir'auna? Yin abin da ba su san shi ba, mulki ya fita a hannunsa. Akwai ma inda suka ce musu ɓalo kuna so ne ku biyu nan mu bi ku ya zama ɗaukaka tana gare ku, ta kuna lakum al-kibriya fil ard, ya zama kuke da iko a ƙasa kenan, kuke da mulki kenan, akwai abin da kuke so kenan. Kaga su tunanin su kenan. Wato Musa da ɗan uwansa Harun sun zo ne su ƙwace mulki, su ƙwace mulki, su ya zama su ne manya, su za a bi. To sai suka ce to ai mutanen kuma suna bauta mana ne, saboda haka ba za mu bi ku ba, ba za mu imani da ku ba, don mun gane in muka yi imani da ku, ku ne za ku zama manya, to ba za mu taɓa yi ba. Duk ayoyin da suka gani suka butulci, suka yi butulci, sun tabbatar daga wajen Allah ne, amma kuma dai to tun da yake zai raba su da matsayinsu ne, abin da suke so ke sai ke tunani kenan. Don ga muku wannan sunna ce zaunanna da labarin Fir'auna ya ta zo Alƙur'ani a da darussa daban-daban da ya nuna cewa ainihin hanyar haka ta gada. Haka kuma duk ko bayan wannan Fir'aunan Musa, duk fir'aunonin duniya mantikin Fir'auna suke bi. Zaka tunani irin na Fir'auna suke. Yadda Fir'auna ya yi kira ɗin nan da tinƙaho, alaysa li mulku Misra wa hadhihi al-anharu tajri min tahti am ana khairun min hadha alladhi huwa mahin wa la yakadu yubin ولولا ألقي عليه أسورة من ذهب أو جاء معه الملائكة مقترنين. Kaji kaji Fir'auna da tinƙaho yake, ba nake da mulkin Misar ba, mulkin Misar ba, kuma wa'annan ƙoramun na kwara a ƙarƙashi na, wato ma'ana ƙarƙashin ikonsa. Kogin Nilu na ƙarƙashin ikonsa ne, kuma kogin Nilu shine kamar tushen arzikin mutanen Misar, shi ke kwararowa da ruwa suke noma, malale kan zai musu su yi noma. To ba shi ke da mulkin Misar ba, to shi ya fi ko wannan nan da ba mahi ne ce shi bakin ko miki ba, wala ya ka dubi bai ma iya magana ba. Ana cewa Annabi Musa yana ina. To shi ne kuma yanzu shi kaga dai ba jinin sarauta ba ne, shi babansa ba Fir'auna ba ne. Ko da yake a fadan Fir'auna ya girma a matsayin ɗa a wajen ɗa ba, amma ba ɗa na jini ba, ɗan riƙo. Saboda haka yanzu kun ga shi ɗan riƙo ne, in ma ya girma a fada to amma a matsayin ɗan riƙo ne, ba a matsayin ɗa na jini ba. Saboda kaga bai da gadon mulki. Shi ne ma'anar mai shi ba kuma bai ma iya magana ba. Kuma ga mutanen su ma suna bani Isra'ila suna bauta ma Kibdawa ne mutanen Fir'auna. To ya ce to kuma in da gaske ne Allah ya aiko shi ne, to a wurgo mashi zaren buwan zinare mana. Kun san zaren buwan zinare? Aswaratun min zahab. Su a lokacin suna sa kambun mulki ne a hannu. Sai shi in ka ga sarki za ka ga kambu na mulki, a nan ƙarfin mulki yake. In da ka je ka ga sarki a fada, za ka hango kambunsa a hannu. A da kenan, ban ce muku yanzu sarakuna suna sa kambu ba. Su wancan lokacin akwai kambun mulki, kamar shi ne, kamar yana da kambi a kansa, amma shi na hannu ɗin shi ya fi zama alamar mulki. Don in abin a cire ne a ba wani, shi ke da mulki ba shi ba. To sai ya ce to shi a wurgo mashi nasu zaren buwan mana na zinare daga sama, ko kuma mala'iku su riƙa bin shi ɗu. Kun ga sarki zai tafiya, jama'a na bin da shi ɗu, mabiyansa a dawakai. To shi ko Musa ba haka yake ba. Ya ma je gaban Fir'auna ne da shi da Harun suna riƙe da sanduna kamar irin kamar makiyaya, da rigunansu ya shara da ƙafansu ɗagagge. Na ji wani ɗan ƙungiya yana cewa wai ai dama wai su 'yan ƙungiya ne. Ce a haka al'ada ba ƙungiyanci ne ba. Wai su Annabi Musa wai su ma dama can wai 'yan ƙungiya ne. Ba 'yan ƙungiyarsu ba ne, al'adar makiyaya ne. Saboda idan makiyayi ya sa doguwar riga, kamar babbar riga mai ake saɓewa ɗin nan, wai ya je yana kiwo, ai ka san za su yi gardama da su ƙaya da su wanda za su yi ta fisgan shi. Saboda haka dole ne kaga makiyayi za ka ga wandonsa ɗagagge da kuma yana da 'yar shara. Rigan bata sauka sau ta gore. Ina Fulani ɗin nan ana za ka ta gore dai ga ta nan da ta kai ƙasa ba, kuma wandon nan dai sarala ɗinsa yana na a ƙori, saboda za su yi ta karo da ƙayayuwa. Saboda wannan sai ya wuce abin shi lafiya lau. To al'adar makiyaya ne, don a gari ba shine shigan gari ba. In za shi masallacin Juma'a ba shigan da zai yi kenan ba, zai sa riga mai kyau don ya je masallacin. Wannan na kiwo ne. To shikenan. To shi Annabi Musa da ɗan uwansa Harun sun je sun tsaya gaban Fir'auna da wa'annan 'yan riguna nasu ya shara da 'yan wandunansu irin na makiyaya da sandunansu a hannunsu da takalma faɗi. Shi kuma gashi yana zaune a kujerar zinare, ga kambi mai kan maciji a kansa, ga zabarmuwa wanda alamar mulki yana ƙalƙali, gashi ana kewaye da shi. To sai suka ce in kai imani ka bi Allah, Allah zai ɗaukaka mulkinka. Sai ya fashe da dariya, ya ce yanzu yadda kuke nan ne kuke ma alƙawarin ɗaukaka mulki, ko awa kuke? Shi bai san cewa abin su ba su ce suna su ɗaukaka shi ba. Wa suka ce zai ɗaukaka shi? Allah ta'ala ya wanda ya halicci sama da ƙasa. Haka ne da a ce Fir'auna da abin yin imani din ne da mulkinsa ya ƙarfi, amma dai Fir'auna da ya yi imani saboda jini nan da ke hannunsa, ko da ke bai gagar Allah ya yafe masa ba, amma da wayan gaske imani. To shikenan dai shi bai yi imanin bai ci gaba da barna. Na kawo muku misalin ramzi ne na fir'aunoni. Su fi mantikin su ne kowane fir'auna yake bi har yanzu. Zaka sun ce me yasa duk fir'aunonin duniya zaka ga mantikin su kenan. Yanzu wannan fir'aunan da ya je ya sace shugaban wata ƙasa da matarsa ya je kulle. Ba ku ga yadda yake magana ba? Kamar shi ya halicci sama da ƙasa. Iri ɗaya da Fir'auna. Ya ce ba su suke da iko ba. Irin yadda Fir'auna ce alaysa li mulku Misra. Shi ma ka ce ba su suke da iko ba, wai sojojin sun fi na ko ina duniya ƙarfi. Sun fi kowa ƙarfin makami. Sun fi kazo kaza kaza su. To yanzu ma banda wannan ma zai kakkama wa'ansu wurare ma. Tamaman irin Fir'auna. Ka ga wani ɗigi iri ɗaya, iri ɗaya. To shi kenan abin da kawo muku wannan ce to saboda haka dama ka'idan kenan. Saboda haka ma'abota addini dole su daure kawai. Dole su daure. To da yake mutane sukan bi mantikin fir'aunoni ne, kamar da Allah ya ce fastahabba qaumahu fa ata'uhu innahum kanu qauman fasiqin. Yawa.
Sai manna magana na Fir'auna kamar ya yi istighfafi ne da hankulan mutane. Istighfafi shi ne raunanawa, raunana, kamar raunana hankali. Ka san za ka magana da yaro ƙarami, za ka sauka a hankalin yaron ne don ya fahimta, sai kai ma ka zama yaro yaro. Ko ba kullum ana magana wasa da yara, in ka ji mutum yana wasa da yaro baka gaiwa, za ka ce an ce mutum abu ga tukunkuma yake, sai ga ashe magana yake da yaro. Saboda mene? Zai sauka kamar shi ma yaron ne, don ya yi ma yaron magana da daidai gwargwadon hankalinsa. To shi Fir'auna ya mai da mutanensa kamar wawaye, wato ya nuna musu cewa iko, ƙarfi da menene duk yana ga mai mulki ne, mai mulki shi ake bi, saboda me? Shi ke da iko, shi ke da ƙarfi. Fastakhaffa qaumahu, ya raunana hankalin mutanensa kenan. Fa ba'u, sai suka mishi da'a. Innahum kanu qauman fasiqin. Yawa, haka nan fasikan duniya yanzu, fasikan duniya yanzu suka ga cewa su a wurin su in mutum yana da iko shine, har ma wasu abin takaici sun ɗauka iko shine addini, sun ɗauka mulki ne addini. Duk da zaka yi sun ce mulki ne addini, mulki ne addini, sai ba kai da su suka ce a'a, ba mulki ne addini ba. Akwai mulki, mun san da akwai, ba mu ce maka ba mulki ba, amma ba shine addini ba. Addini saƙo ne na Allah, ana bin Allah ne. Idan ya haɗu da mulki, masha Allah, wani lokaci ya haɗu da mulki, wani lokaci ya rabu da mulki. A cikin annaba akwai wanda suka yi mulki, kaga da mulkin da addinin sun zama abu guda, kamar Annabi Dawud da Annabi Suleiman, duk ba sun yi mulki ba, annabawa ne a lokaci guda. To amma wanne ne ya fi ɗaukaka, annabci ko sarauta? Annabci ya fito da su wakilan Allah ne. Kaga wakilcin Allah shine ala, da shi ne suka yi mulki din, shi ya san mulkin da addinin suka zama a tare. Amma a lokaci suna rabuwa, wannan yana, wannan yana. To in suka rabu, to wanne za a bi, addini ko sarauta? Yawa, ga da Allah ya ko Musa alaihi salam, sai mutum a lokacin da Musa alaihi salam yake ya zo da saƙo, kun Fir'auna ke mulki, sai mu tambayi mutane mu ce wane ne mulki ke hannunsa? Ko gaya ma. Fir'auna. To wane Allah ya ce abi? Musa. Kun ga shi ma Annabi Musa sai ya ce ma Fir'auna ya zo ya bi. Halaka ila an tazaka wa ahdiyaka ila rabbika fatakhsha. Ai, Fir'auna ya ji abin nan da girma, wai shine zai bi. Ya ce ai shi ba ya fi ƙarfin ya bi. To shikenan, wannan na ce ina ƙoƙarin duk in gina mana cewa zaunannen abu ne tsakanin fara'ina da ma'abota addini, fir'aunonin duniya da ma'abota addini, kuma ainihin sunna kenan. Sunnan kenan a lokacin wannan manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, lokacin da ya zo da wannan kira, dattawan Quraysh suka ga cewa lallai yana son a bi shi, su kuma ba su bi shi ba. Suka tursasa masa, ba tursasa har suka kore shi gari, suka kuma bi shi da yaƙi. To haka nan aka yi ta ƙwaƙwamawa, suka bi shi da Badar, suka bi shi da Uhud, suka bi shi da Handak, suka gasuna aka yi ta har Allah ya ba shi nasara. To haka nan abin ya gada. Mun ka san cewa ainihin kama hanyar tafarkin Allah shine kawai mafita gare ka a lahiranka, ka huta kai tsaf. To daga cikin gwajin har akwai tawaya, kamar yadda Allah ta'ala shi la nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa thamarat wa bashir sabirin. Kaga za mu gwada ku dama da wani abu na tsoro, da yunwa, da tawaya na rai. Kaga shahada ke. Tawayar rai da jiki, na ma ya cewa da jiki, kun ga kamar na shahidai masu rai kenan. A rasa hannu, a rasa kafa, a rasa ido, a rasa kunni, a rasa kaza, a fama da rashin lafiya, ga sunan iri-iri. To shi ma tawaya ne na nafs. Da kuma samarat, natijoji, kasuwanci ne mutum yake ko Noma yake ko kiwo ne ko duk dai abin ya zama ya sami tawaya a rayuwarsa. To amma wannan ita ce hanya. Sai aka ce wa bashirar sabiri, kai ma masu dauriya albishir. Su dama an yi gwaji ne, gwaji ne, la mahalata, la mahalata. An gwada na farko kuma za a gwada na ƙarshe. Duk lokacin da ka ce za ka yi addini, dole za a gwada ka, dole gwaji zai zo. To mutane, kamar yadda nake ce muku, mutane suna bin mantikin Fir'auna. Da yawansu sun ɗauka idan ma ainihin aka gwada ka da wani abu na ko na rashin rai, kisa ko ɗauri ko tawayan jiki ko sauransu, ko rashin dukiya ko sauransu, wai kai ka ja ma kanka. Da ainihin ka bi mahukunta, da ka zauna lafiya, sai ka addinin ka lafiya lau. Wai hana ka addinin ka, hana ka sallah ne? Ka yi sallanka, ka bi azzalumai. Har ma azzalumai ma sai suna aka lima, har ma sukan sai su kira ka ma kai masu wa'azi. Ga wanda wai ana ma shugaban ƙasa wa'azi, wai wa'azin ya zo ya gama, ya gama, a bashi yar jakan nan da ɗan abubuwa dai, sannan kuma har a bashi kyautan fuloti, fulotai. To ya yi wa'azi da me ya manta? Lafiya lau. To kaga ainihin irin wannan ka sai ka zauna lafiya da mahukunta, kai addininka ba wani matsala. To amma idan ka ce a'a, ga za a bi Allah ne, kamar ita ce wai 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 kai ka ja ma kanka, haka suke gani. To wasu abin takaici shine wasu ɗauka zaman lafiya ɗin tare da azzalumai shine addinin. To mu mun gode ma Allah, muna makarantar Imam Hussein. Makarantar Imam Hussein yana nuna mana ainihin sadaukarwa ake. Mai Imam Hussein ya faɗi ranar Karbala, wa inni la aral mauta illa sa'ada wal hayata ma'a zalimina illa barama. Ni ba ni ganin mutuwa yau illa sa'ada ne, rayuwa tare da azzalumai kuma halaka ne. Wato kaga an ba shi zaɓin, imma dai ya sadaukar da kansa ne, kai da ke bisa wuya kenan a kotsire, ko kuma ya bi azzalumai ya zauna lafiya. Sai ya ce to shi yana ganin mutuwa ita ce mafita gare shi, rayuwa tare da azzalumai kuma halaka ne. Ko ainihin inda zai saranda, wai ya zubillah, ba na san ba zai ba. Kaddara, muna iya kaddara abin da ba zai yi ba, sai mu ce ai ba zai yi ba. Kaddara to zai yiwu ya bi Yazidu, ya ce Yazidu ne ke da mulki kuma shi Allah ya ce a bi. In abin ya haka nan ne, ina addini yake? Ya kashe addini, ya mutu murus. Yanzu ya zama sunna a bi azzalumai. In kai magana ce ka kai Husaini da ya ga uwar bari me yayi? Ya yi saran da yayi, ya ba masu iko. To amma sai ceci addini rannan. Akwai wata magana da yawa na ji sai Nasrallah ya faɗi wannan, yake ce wa'annan sun ba san cewa suna magana, suna wa'annan mutane masu faɗa suna faɗa da zuri'an annabi ne ba. To ko wani kwanan ma sai da Khamenei ya yi wannan magana, ya ce wa'annan mutane ba su san da suke faɗa ba, kuna faɗa ne da 'ya'yan Hussein. In ba ku san wane Hussein ba, ko karanta tarihi ko gani. Wato ba mu mutane ne da ba za mu taɓa saranda ba. Kuma tarihi ba su taɓa saranda ba. Kuma alƙawari aka yi musu, su da mabiyansu za su sha wahala, za su sha wahala, za su sha wahala, amma ƙarshe su za su yi nasara. To wannan ƙarshen ba wai ana tattara hannu ne a tattara hannu a riƙe a jira ƙarshen ya zo ba. Ana shirya ardiya ne, Na zuwan ƙarshe ɗin. An sai Imam ya bayyana zai sami ardiya ne, wato ina nufin yanayi wanda ya daidai da fafatawansa. Zai sami mataimaka a shirye, zai samu a lokacin ana fafatawa ne ma abu ya yi zafi tsakanin mabiyansa da maƙiyansa. To sannan sai lokacin ne zai bayyana, kuma sannan su mabiyan su sami mafita, su sami sararawa. Ba wai za ana tattara hannu ne sai ya zo a fara ba, zai zo ya samu ne ana yi. Duk tarihi ma abin da ya nuna kenan. Ba ana zaune ne duk an lalace sai ya zo bayyana ba, a'a, zai zo ana fafatawa ne abu, amma sai tsanani. To kuma muna ganin yanzu fafatawa na la mahalata abin da aka kama hanya kenan. To wanda ya rabauta da shahada kaga ya huta, shi ya tafi kenan. To amma wanda kuma ya jira shi ma yana da nasa, musamman wanda yake jari, wanda yake ko da lokaci yana fama da jiki. Don jari ko an dunga kenan da yake jarha ɗin iri-iri ne. Akwai wanda kamar yadda bayanin yanzu ya bayyana, wayansu nasu ya tsanani, wasu har jikuna sun mace ba su aiki, wani ɓangare na jiki baya aiki, wani ba ido, wani babu ba ma ji, wani gasu nan gasu nan. To wani kuma ko haka nan kawai masu jiki ya ta faman zafi, ya ta faman zafi saboda irin guban harsasan nan da aka zuzzuba. Wani lokaci duk da aji akwai ƙarafa a jikin mutum, ba sauƙi zai ji ba. Wani lokaci kawai sai jikin ya dinga ba da matsaloli. To haka ma wanda suka sami buguwa sanadiyan ko duka, wasu aka dake su ko aka jirkita musu, haka nan za a yi ta fama da zafin jiki. Hai, to duk lokacin da aka sami wani irin matsala irin wannan, to ana samun girman lada. Sai dai na san dole mu ba da haƙuri ga cewa mu ba mu iya tsayawa da abin da ya kamata mu mai ba, domin waɗansu wurare su inda suka fi mu su suna ɗaukar ɗawainiyan jarha ɗinsu ne. Al misali, Jamhuriyar Musulunci ta Iran, da yake sun sami an yi nasara an kafa hukuma ta musulunci, to su jarha suna da wani matsayi na musamman, har ma a galiban waɗansu ayyuka kusan su ake sawa. Za ka kamar irin ma'aikatan security ɗinsu ɗin nan, sai ka ga da yawa jarha ne, su an fi saboda su an fi amince masu. Wanda ainihin har aka kwama aka cutar da shi har ya rasa ko gaba ko yake fama da abin, to za ka ga ainihin shi ya san abin da ya sadaukar a kai. Yawa. Sannan suna da su hawa-hawa, suna ce musu jambaz a harshen su. Za ka ga an ce har ka ga jambaz, za ka ce hawa na nawa kake. Don akwai wani da ya ɗauke mu a mota ya kai mu Ƙum daga Tehran ya dawo da mu. Shi ma irin wannan ne, yana ɗan cogala ƙafa haka, amma yana tuƙa mota ne. To motar ya siya ne da sama kaman kuɗin da ake bashi. Duk wata ana ba su kuɗi. Duk wata ana ba su kaman albashi. Ba ma kama duk wata akwai abin da ake ba su na gudanar da rayuwarsu. Ta haka nan har ya sai mota yana tuƙawa. Haka kuma ana kula da iyalan shahidai. Har ko kan kowane shahidi akwai abin da ake ba iyalan gida. Idan uba ne yake yawan zo, zai zama kan kowane shahidi akwai abin da ake bashi. Amma ko wani gida da muka zauna a nan kuma wanda yake shi wanda ya gina gidan yakan gina gida ne ya sayar, ya gina gida ya shi ma yana da shahidai ne a gidansu guda uku. Saboda haka kan kowane shahidi yana samun kuɗi, sai ya zama da wayannan kuɗaɗen yake gina gidaje. A lokacin da muka zauna shi yake mana hidima, kuma a lokaci guda an ɗauke shi aiki ana biyan shi albashi. Sannan kuma akan kowane shahidi akwai abin da ake bashi duk wata. To da yake su sun sami daula ta kafu, ana kula da wannan. To har inda ba sami daula ba, kamar Hezbollah a Iran, su ma suna da mu'assasatu da jarha ma suke da shi. Banda suna da mu'assasatu shahid da mu'assasatu jari, ba jarha ba, jari suke cewa da mufradi mu'assasatu shahid. Muna ce mu'assasatu shuhada, suna ce mu'assasatu shahid. So kuma suna da, wato suna da mu'assasa na shahidi wanda suka samu mu'assasar shahidi. Mu kuma muna da mu'assasar shuhada. To ba mu da mu'assasatul jarha. Mu su wani lokaci ɗawainiyan jarha ɗin mun ɗora musu mu'assasatul shuhada ne daidai gwargwado. To ko hatta ma Iyalan shahidai ɗin ba ana iya ɗaukar ɗawainiyarsu ba ne, gaskiyar magana ke. To dun dai ba mu da imkaniya ne, kamar yadda nake ce su kamar Hezbollah har suna da shi, suna kuma taimakon jarha ɗinsu. Akwai lokacin da muka je abin nan, ginin su mu'assasar Jarih, ƙaton gini haka hawa hawa. To kuma a wurin akwai waɗansu jarha da su ake kula da su, suna zaune ne ana kula da su. Akwai wani wanda ya zo ya zauna, an kawo shi ne ma aka, ba ya zo ba kai, aka ɗauko shi aka zo aka zauna da shi. Ba da hannuwa guda biyu, ba da ƙafafu guda biyu. Ya zauna haka, ashe kuma ma baya ji, baya gani kuma. Ka ce bam ya tashi da shi, ba hannuwa, ba ƙafafu, ba idanu. Afuwan, yana ji, baya gani ne. An ajiye shi kawai haka, yana iya ji amma yana, din ana magana yana haka, yana haka abu amma baya gani. To akwai kuma waɗansu ga su nan a kwance haka nan, aka zo da su a kwance, wani an gunguro su ne haka nan, ga su nan daban-daban. Har kuma in suka yi jawabai, har kuma suka samu kai ta koke-koke, kai ta koke-koke. Har lokacin mun tafi tare da wani motar da 'yar Imam Khomeini ta gayyace mu, tare da ita ma muka je, ta yi magana, ta ce yanzu take fahimtar waɗansu abubuwa da ba su fahimta ba da. Suka ce, ta ce babansu yakan hau can saman gini, da yake su gine-ginen su akan zama, za ka je ko a masu za ka ce za ka yi wannan addu'a ka hau saman gidanka. Mu nan ba mu da irin waɗannan gidajen ko? Saman gida a ƙasashen zafi suna yin saman gida, nan ne mutum yakan zauna kamar tsakar gidansa ke, sai ya hau can sama kan sauran gidan ya zauna. Da sai suka ce yakan hau sama, sai su je yana ta rusa kuka cikin dare, ya ta rusa kuka. Shi Imam kenan. To su lokacin za su tun kafin ma a kore shi. To su ba san me yake koke-koken mene Imam yake ba. Shi na hange abin da zai zo ne nan gaba. Abin tausayi. To abin wato abubuwa ne suke faruwa, dole sai dai dauriya kawai da dakewa. Maganin kenan. A daure kuma a dake. To mun san cewa da yake abin takaici kamar yake cewa mu ba za mu iya ɗaukar ɗawainiyan shuhada ɗin ba, da jarha ɗin duk gaba ɗaya. Family ɗin iyalan shuhada ba mu iya ɗaukar ɗawainiyansu. Mun ce daidai gwargwado ‘ya'yansu za su yi makaranta zuwa iyakan iyawanmu. Ko shi ma ɗin muna shan wahala ƙwarai da gaske. Saboda mene? Duk mun ɗan dogara daga a ɗan ka kawo gudunmuwa ne. To kuma gudunmuwa ɗin da yake ana fuskantar, duniya tana fuskantar abubuwa da dama, musamman da dacen da ana a lokacin da aka yi mana abin da aka yi mana shekara 10 da suka wuce. To mun sami tausayawan mutane daban-daban, daban-daban, har ma suna aikawa da gudunmuwa. Muka ce to duk gudunmuwan da yake na waje ne, to a tara, muka ba masu alhakin wannan, me sunansu ma, kwamitin ɗin kare haƙƙin musulmi, bil'adama musulmi da ke birnin London. Muka ce to duk wata gudunmuwa da za a ba mu a waje a ba su. To ba kwata suna tura mana kuɗin ba ne, muna tura masu abin da za su yi mana ne da kuɗin. Idan an marasa lafiya irin wanda akan kai su asibitin nan waje, to su suke siyan mana tiket, sai mu ce su su sai tiket. To mu suka je can kuma can akwai ustazu sun ta taimakon mu wajen karɓan su shahidai masu rai ɗin, a yi musu magani. Amma shi ma ba kowa muke tura ba, sai gagararru wanda suka gagara sosai, wanda ba iya maganin a nan ba, akan tura. To lokacin kuma har wala sai muka ce to makaranta ma da aka tura wasu makaranta sukan ɗan tura musu kuɗaɗen abinci. To yanzu dai abin lokacin to sai ya zama a Yaman ta bayyana, aka yi ta lugudun wuta akan Yaman. Sai ya zama na an fi ba da kuɗi ga Yaman. Sai kuma aka zo kuma aka yi Falasɗin, abin ya tsanani. To duk masu gudunmawa sun fi ba da gudunmawa akan Falasɗin. To an mu namu ya ɗan koma baya. Saboda haka da ƙyar ne ɗan abin da ake da shi kaɗan ne, ba za a iya ɗaukan ɗawainiyar ma hatta ɗaliban da muka tura ɗin. Da ƙyar ake iya ɗan ba su ɗan na abinci. Duk ba kuɗin. An fahimta ai. To ballantana kuma a ce wai da a ce da hali muna da shi da yawa, a ce mu a nan muna da masu ba da gudunmawa da yawa. Da mun yanka ma jarha da family ɗin shahidai wani abu na kowane wata. Da mun yi haka nan, amma ba za mu iya ba ne. Ba za mu iya ba ne. Ko da muka faɗa ne cikin fa cewa wa'insu ina jin tsoron kar ya zama mu ɗauka mu kanmu za mu riƙa ba da wa'insu abubuwa su yanke ba mu iya bayarwa ba.
Don haka ma sai muka ce to yanzu a ɗan kawo mana su sunayen waɗansu da suka fi buƙata, ɗan riƙa ɗan ba su ko yaya. Mun da fatan za mu iya, kar ya zama ya yanke, don ba daɗi a ce duk ana ba mutum duk wata ko da ba yawa, kuma a zo a ce yanzu babu, ya haƙura, zai zama ba daɗi. To amma har yanzu ba mu sa jarha a ciki ba, sai dai idan har yanzu irin wasu gagararrun cututtuka ɗin wanda abubuwan da treatment ɗin ya wahala ya wuyata, mukan ƙoƙari mu ga an yi. Sai zama amin. To alhamdulillah, za mu ce ku ga ku jarha ku ne kuma kai kuka taimaka ma junanku da kanku, har ma ainihin ku wa'in suka mai da bayani ana iya mantawa ma da su, suna cikin wani mawuyacin hali ba a ma sani ba. Lalle ya kamata kamar ya zama an san dukkanin wa'annan jarha ɗin ne da kuma matsalolinsu, kuma daidai gwargwado ainihin ƙoƙon bara ne za a sa a yawo wajen masu iya ba da taimako ɗin. A sami taimako daidai gwargwado, ya zama ana kula da wa'annan, musamman wanda abin nasu ya fi tsanani. Sannan kuma da yake wa'yansu shahidai masu rai ɗin, duk dai da rai ɗin, amma ana iya abubuwa, ana iya kaiwa da komowa, ko ba haka ba ne? Wasu har kila ma har gona. Da wayansu abba mutum da shi dai, kamar da ke baku labarin Jambaz ɗin da ya ɗauke mu a mota a Iran. Shahidi mai rai ne, amma cogala ƙafa yake yi. Amma kuma an ba shi haya sai mota da kuɗin da ake ba shi yana tuƙawa, yana irin kabo-kabo. Ba taksi ba. Wato ainihin ya ɗauki mutum ya kai shi kamar ya dawo da shi a biya. To irinsu, za ga irinsu da yawa suna harkokinsu, amma wasu da yake hawa-hawa ne. Hawa kamar biyar ne masu ke da shi ko? Da na ɗaya, da na biyu, da na uku, da na har zuwa na biyar. Wato wanda ya fi tsanani shine na ɗaya misali, sai na biyu, sai na uku, har zuwa hawa na biyar. To in ka tambaye shi Jambaz kai hawa na nawa, zai ce mashi hawa na kaza yake. To kuma za ka dai ga dai su dai da yake dai su suna da gatanci. Masha Allah, Allah taimaka. Amma ko su ma za ka ga abin da zai baka tausayi. Za ka ba, don an nuna Sayyid Khamenei ya je ya ziyarci wani wanda yana kwance ne kawai. Sai yake ce, ya ce masu yana ji? Suka ce yana ji. Iyaka yana ji da kunne, amma baya motsa komi. Wato ba zai iya koda haka da ba, ko kansa ba zai kaɗa ba, ko bakinsa ya kaɗa. Baya magana, baya gani, baya motsa hannuwa da ƙafafuwa. Ba abin da zai iya. Wato sai ya ce masa, sai tambaye su yana ji, suka ce yana ji. Sai dai ba zai iya cewa kuma ba zai iya ma kasa bai ka mutum ya kasance yana ji har zai iya nuna alaman ya ji. Yawwa. Na ziyarci wannan Sheikh Ahmad Deedat kafin Allah ya mai rasuwa, na ziyarci Afirka ta Kudu. To shi ya sami irin stroke ɗin nan da yake shi ma yana kwance ne, hannuwan ba su aiki, ƙafafun ma ba su aiki, amma yana gani. To kuma idonsa kawai ke da ido yake magana. To sai amma yana ji tangara. Sai da muka gabatar da kanmu, sai suna da wani hanyar da suke yake magana. Sai akwai rubutu an sa harufa daga A zuwa Z, an jera su gida biyar. Sai a ce mashi 1, 2, 3. Idan ya zo kan harafin da yake sai ya haka da ido, da ido kawai yake magana, sai ya ɗaga ido. To sai ita matan ta sai ta ce in ya ɗaga ido, ta ce 1, ya ɗaga ido, sai ta ce A, B, C, D. Sai in ya kai harafin da yake so sai ya ɗaga ido, sai ta rubuta. To haka nan, haka nan har dai ya ce, "My brother from Nigeria, you are welcome." Haka nan suka yi wannan magana. Kun ga shi na ba, shi stroke ya samu shi Ahmad Deedat, ba wai harbin shi aka yi kwanan ba, amma dai ya samu stroke mai tsanani wanda yake an ma je an kwashe kayan cikinsa ne gaba ɗaya, ainihin ana ciyar da shi abinci ta jijiyoyi, ba zai wuce abinci ba sam. To wannan yana baku labarin wanda Sayyid Khamenei ya je ya gaishe ce, sai magana a kunnen sai ce, "Yanzu haka kana ƙofar shiga aljanna ne." To shi mutum ba zai iya nuna emotion ɗin ba. Shi ko Ahmad Deedat ne shi ba labari, Shi yakan ce yana nuna emotion a ƙirji, don har na yi magana ya irin wannan sai kaman kuka. Sai na don abin na ga mashi Ahmad Deedat nake ga muku, ina confuse muku magana biyu. Magana shi Ahmad Deedat, sai na magana a kunnen, sai na ce masa duk abin da Allah ya mana mun yadda, ko kuma mun yadda hukuncin Allah kan komai in ba wutar jahannama ba. Sai wannan ina wato na ce wato duk abin da Allah ya maka, in ba ce ka shiga wuta ne, in ya ce ka shiga wuta ne ba, to shi ne zaka ce ya rabe wannan wuta ne gaskiya ya a canza maka. Amma in dai wata masifa ce, to duk abin da Allah ya hukunta mun yadda, amma wuta ne dai gaskiya za mu ce. Ko da yake akwai wani maganan Isa alaihi salam yake cewa da bawa zai ce ma ubangijinsa, "Ya rabbi, na san na saba maka, kuma na san abin da ya cancanci ni shine kai man azaba." To sai Allah ya ce, "Me kake so in maka?" Ce, "Ya rabbi, ka azabta ni irin yadda ka ga ya dace da mummunan aikin da na yi." Ai to ya ce da bawa zai faɗa haka nan, da Allah zai ce to na yafe maka. Kaga gaskiya ni ba zan iya faɗin wannan ba. In ce gaskiya, a ce ni gaskiya zan ce, "Ya rabu, gaskiya na san na saba, amma da Allah dai a yafe maka, a dai a ji tausayi na dai." Zan ce, "Ya rabu, na san na saba, kuma na san abin da ya cancanta shine azabta ni, amma a ji tausayi na, a ji tausayi na." To shi kenan, wato kenan shi wannan shahidi mai renon shi ba ku labari, ba jimawa ko ya tafi aljanna, wanda sai da kamar yanzu kana kofan aljanna gabar ki kake da shiga. Ba daɗewa ko sai aka ce Allah ya masa rasuwa. To haka nan za ka mutane irin wannan nan su, haka nan za ka wasu abin da ban tausayi irin wannan, sai kaga siyasa ka kuka kai ma a kowane irin hali kake ciki. To wannan ana an ce an muku lakca akan shi kanshi sai da Khamenei, shi ma shahidi ne mai rai, ainihin bam ya tashi da shi, ba yadda za a yi a ce ya rayu. Bam ɗin ya ɗaga shi ne fa wuri sama da shi da faɗo, aka ɗauke shi ba numfashi, aka yi na asibiti da shi, an ɗau ana an tabbatar ya riga ya cika, an tabbatar ya shahada. To kawai da aka kai shi sai aka ga yana numfashi a asibiti, sai aka ga yana numfashi. A cika bai shahada ba, bai shahada ba, bai shahada ba. Shikenan wacan sai aka ga ya farfado, sai aka ga masa ga abin da ya faru, ai an ɗauka maka ya shahada ne. Sai ya ce mai yiwuwa akwai wani aiki ne da Allah yake so in yi, shi ya sa ya saurara. Kun ga kuwa? Kun ga kuma aikin da yake yanzu, kun ga aikin da yake tsayawa kyam a tafarkin Imam. Lokacin da abin ya same shi, an ce ainihin lokacin fa Imam kuma yana da rai. To wata magana da na ji ya ban mamaki, na san na aje rubutun, ban san ko zan ga inda na rubuta. Lokacin da aka gaya ma Imam Khomeini ai ga can sai da Khamenei bam ya tashi da shi, ainihin an kai shi asibiti, amma ya farfado asibiti. Sai da Ahmad ya gaya mashi, sai ya ce masa Sayyid Ahmad, an raunata masa hannunsa na dama? Sai ce eh, hannunsa na dama ko lalle yanzu ba aiki. Sai Imam Khomeini ya sujudu shukur. Ashe abin mamaki, ajabi ce lalle shi an ba su labarin cewa wanda Imam a jalala farajo in ya zo zai same shi akan hannunsa guda ɗaya bai aiki, hannunsa na dama. To muna fata ya zama kwanan nan ne insha Allah wa rabbi. Kwanan nan muna fata ya zama haka nan insha Allah wa rabbi. Kun ga yanzu da irin wannan abin da ya faru kwanan nan ake ciki. Wani abin mamaki, mutane daban al'ajibi, mutanen mu sai ka ga sun yi shiru ko me ake yi, amma da zaran sun ji ɗan ƙyat fata suke a ce jamhuriyar musulunci ta kawo ƙarshe. Su wa'annan mutane sun yi muhawala daban-daban lokacin zaɓen Ahmadinejad da shi da Musawi ɗin nan, suka yi ta ƙone-ƙone da nufin su za su kawo ƙarshen abin, suka baza jita-jita cewa wai Musawi ne ma ya ci zaɓe. To Ana cikin kidayen zaɓe ba a gama ba, sai kawai aka ga wani sun fito suna murna, wai Musawi ya buge Ahmadinejad. Su kuma zaɓe suka ce su ba ana kira zaɓe, yaushe aka yi wasu? Ashe su daga can sun iya satan abin nan, email ɗin hukumar zaɓe suka yi daga America, suka aika ma Musawi da takardar sai murna, muna taya ka murna, an gama zaɓe kuma kai ka ci. Kuma lalle daga email ɗin nasu ne. Kasu suna ana iya kutse, ya tabbata su ɗin ba su san email ɗin ba. Lokacin ana yin su email, duk yanzu an wuce su email ai. To sai suka zo suka shiga ƙone-ƙone. Sai kuma lokacin da Ruhani ya ɗage tallafin mai, shi ma sai suka yi amfani da wani, suka ta ƙone-ƙone. Ashe dama an shirya mutane ne dama ready, suna jin kyat su fito su yi wannan. Suka ƙona bankuna da ofisoshin gwamnati da meye, suka dunga ƙone-ƙone. Su aka kakkama su da yawa, ashe kuɗi aka babba su, aka turo su su je su yi wannan aiki. To kwanan nan kuma da suka kai hari, aka yi yaƙin kwana 12 ɗin nan, Iran ta zo da ta bayyana da izza, duniyar musulmi suke alfahari da ita, in banda duniyar munafakai. A bisa gaskiya, hatta waɗansu mutane wanda suke ba musulmi sun yi alfahari da Iran a lokacin, har Amerikawa, har Turai, har ma wani baturen Ingila cewa ce yanzu suna jira kawai Iran ta cece su, don sai kawai za ta cece su, suna cikin ƙangi. To wannan sun ɗauka dama akwai waɗanda mutanen da ba su son jamhuriyar musulunci a cikin Iran. Sun ɗauka wannan zai kawo ɓaraka. Kawai sai suka ga an ma haɗe ne, sai suka ga al'umman Iran sun haɗe ƙyam, su kuma suna alfahari da wannan nasarar da ƙasarsu ta samu. To wannan ya ba su haushi, suka ce to yanzu ya za a yi wannan haɗin kan nan su je su kutsa su sake samar da ɓaraka. To wannan karon sun tura mai ake ce ma'yan nan, mursazika, mai ake ce mursazika, masu nare, masu nare da Hausa sukan ce masu sojoji ko sojojin gona ake ce masu. A ba sa kai ba, mutum ya a yi hayan shi ya zo sojojin haya. To ainihin su mafi yawansu ba 'yan Iran ba ne, dubbai kuma suka yi musu training a inda ake ce ma Isra'ila, dubbai, galiban su Kurdawa. Kawai su aka kai, aka kuma ba su kayan communication wanda suke communicating da juna, ba mobile na ƙasa ba, hanyar su kowannen su yana iya magana da wani. Kuma aka ba su bindigogi da wurare miyagun makamai a wurare, suka shirya tsaf. To yanzu suka fito suka dunga harbe-harbe da kashe-kashe da ƙone-ƙone. Cikin abin da suka yi, sun ƙona masallaci mai sun ƙona masallaci 25, sun ƙona asibiti guda biyu, sun ƙona motocin ambulance da motocin sojoji da na 'yan sanda, har da bus bus irin safa-safa ɗin sun ƙwaƙƙona, sun cinna musu wuta, sun kashe ɗaruruwan mutane. Galiba wanda aka kashe, wanda suka kashe da yawansu 'yan sanda ne, bindigogi suka riƙa fitowa da shi. To amma alhamdulillah, cikin ikon Allah aka dunga rutsawa da su. Kowannensu an ba shi kuɗi aƙalla dala 5,000 da kuma kayan aiki. An je gidajensu da yawa sun gudu, an ga kayan makamai ɗin, aka kama. Yanzu an kama da yawan su duk an kakkama su, kuma suna ta ƙoƙarin fita, ana ta ciba kansu a boda, a tsakan iyakoki na ƙasa, don ta na ƙasa ba su ta sama ba, ta ƙasa duk ana ta kakkama su. To yanzu, amma yanzu da yake sun shirya ma abin da propaganda ko allura, idan kana kallon social media ko talabishin ɗin yamma, to za ka ɗauka yanzu haka ana ta rigima ne a Iran. Duk ƙarya ne. Galiban hotunan da suke nuna ma AI ne kawai. Sai a ɗauki wani hoto na tuntuntuni, sai a ƙara mashi wannan abin, sai a nuna. An sai akwai wata 'yar Iran da aka gan ta yi ko tana demonstration ne a birnin Berlin, Ta sa ko wani abu, ta sa launi ja kamar jini a bakinta. A ba jan baki ba, jini sosai, amma ba jini ne na gaske ba, launin jini ne ta sa a bakinta. To a Berlin ne wai suna protest, wai su ba su san jamhuriyar musulunci, gashi nan ana jin ma mutane, ta sa jini a bakinta haka, ba jini ba ne amma ta sa kalan launin jini ja. To shikenan, sai ga ta an nuna ta wannan hoton da ta yi a Berlin shekarun baya, sai gashi an nuna ta a birnin Tehran take yi yanzu kuma da wannan jinin. In wata mutum ya ga wancan na daɗin ja, to ai a Berlin ne, birnin Berlin a Germany, wai gashi kuma an ce yanzu birnin Tehran ne. Idan suka yi sai su dinga nuna hoto ɗaya, sai su sa mashi IS, sai gashi a Isfahan ana yi, gashi a Tabriz ma ana yi, gashi wai duk biranen Iran da ya sun yamutse, kuma duk ƙarya ne. Lafiya lau Iran, birnin Tehran kawai yana ɗauke da mutum ya kai miliyan 25. Mutum 200 in suka je kasuwa, kun san ake da kasuwa take na ba za ina ko kasuwar mu ma sai kan zama ba cin ko da ƙyar kake tafiya tsakanin mutane, sai mutum 100 su fara ye ye ye, sai a ɗauki hoto, sai kenan sai a ga can an yamutsa kasuwa. Yanzu mutum 100 su shiga kasuwa ana cikin ciniki su fara ihu, me za ka gani? Ce mini hargitsi, saboda mutane wannan nawa ne, nawa kaza ka ye ye ye, ana ihu. Wannan mutane su riƙa duban su haka, in suka fara dukan mutane suna watsar da abu, kamar mai sai da kayan miya an watsar mashi da kayan miya an bankaɗe, ai kaga shi ma zai nemi ya bi wanda ya bankaɗe ya koɗa shi da mari. To shi kenan da sauran haya sai a ɗauki hoto sai a ce ga can duk an ya duk yan Iran ba su san jamhuriyar musulunci, sun gaji. To tambaya, wanda yake cewa ana tsadar rayuwa, don Allah mai haɗa shi da masallaci ya ƙona masallaci? Wai in da gaske ne tsadan rayuwa ne, idan mutum tsadan rayuwa ne yake magana, to me ya haɗa shi da ƙona asibiti? Ƙona asibiti wanda ake kwana da marasa lafiya, an banka ma asibitin wuta, marasa lafiya sai tserewa, sun ƙona asibiti biyu. To kuma lallai idan kana ce tsadar rayuwa a wajen mutanen Iran, in dai mutumin Iran ya ce yana fama da tsadar rayuwa, to yana nufin abubuwan jin daɗi da ake kawowa daga waje sun yi tsada, amma ba kayan gida ba. Har masu sukan Iran suka suke wai me yanzu za a yi a ce abinci ya yi arha, wannan ai daɗin ya cika yawa. Wai suka ne, ya za a yi a ce ba a biyan kuɗin makaranta tun daga firamare har university, ba za ka biya ko kobo na makaranta ba a Iran. Ya za a ce haka na ai mutum ba zai ga ya kamata ya biya kuɗin makaranta ba? Ya za a yi ba a san ɗauke wutar lantarki ba, ba na taro ko ƙif baya yi, a san da wannan ba, ko birni da ƙauye kuma ba inda ba lantarki ɗin. To kuma na taɓa wa 'yan tun shekarun baya ma, tun cikin 90s, sai nake ba su labarin wani abu, sai na ga kowa ya buɗe baki ya buɗe ke mana ha, sai na lura ba a gane abin da nake faɗa ba. Na ce na gaya musu cewa in ka je za ka ci abinci a Iran, gidan cin abinci, to akwai su da nau'in nama, shi ne za ka faɗi irin nau'in naman da kake so. Akwai su kamar muna wani abu samun shi kebab, ya kama da tsire da muke, to akwai na iri-iri, akwai na naman da aka niƙa sannan a sa a tsinke ɗin, akwai wanda ake tsokan da ake sa a tsinke, akwai kuma wanda ainihin akan haɗa har da ƙashi, akwai wanda yake ba ƙashi, akwai kuma na kaza, akwai na kifi, akwai na mene mene, ga sai a ce wani iri kake so, to shi ne za ka biya. Sai nake ce su a can da shayi da burodi da shinkafa da salad ba ana siye ba ne. Sai na ga 'yan Najeriya kwaye ha. Shinkafa ne ce na kama ku sai ya za su gane wannan ba a siyan shinkafa shi ga sun za ka ɗiba ne kawai ba a siye. Kai wani irin nama kake so shi kawai za ka biya ka tashi. Wani muna zaune ma wannan wani ya kawo min ziyara, sai suka zo su ɗauki oda. Me kake so? Sai ce shi salad kawai. Zai ce kai baƙon mu ne a wannan, shi ba sayar da salad, yana nan ne ka ɗiba kawai. Kawai wani irin nama kake so shi ake ba. To Su mai yiwuwa su ce yanzu mutum zai sai abin da ake kawowa daga ƙasan waje ko da tsada, amma ba na Iran ba, ba abinci ba. To shine in zai ce yana fama da wahala. Kuma in suka nuna abin da suke nuna na wahalan da suke sha, in aka nuna mutane a waje sai su yi ta mamaki. Wani yana complain ya ce da Allah dubi ɗan gidan da yake zaune, da ɗan wannan kicin ɗin. Sai aka nuna fankacecen kicin ya yi gidan mutum a nan gida, a nan ƙasa. Wai shi ne ɗan ƙaramin kicin da ke da shi. Da yake su Iran kicin shi ne muhimmin abu a gida, dama kicin ya fi komai muhimmanci. Shi yasa ya ce wai ɗan ƙaramin kicin nan, su ƙaton kicin suke yi. Ɗakin kwana mai bai dame su ba, sai a shimfiɗa wuraren abin na kwanta a falo. Ba wanka kicin falo da ƙaton kicin, shi kenan gida ya ƙare. Sai ƙaramin ɗaki a zuba su katifu a nan. To shi ne yake complain saboda ko amarya za ta yi aure sai an sai mata deep freezer har guda biyu, an kai mata fridge guda kaza, an mata kaza. Kicin dai shine muhimmin abu. To kuma in uwar gida ka ji ta ce ma mai gida, "Mai gida fa, kaji mu fa sun kusa ƙarewa a freezer, saura nawa?" Na duba na ga sauran guda 15 kawai. Wai kaji sun kusa ƙarewa kenan, sauran guda 15. To wa zai gane wannan? Wai shine suke complain, wai ana fama da tsadar rayuwa. Idan Najeriya ina zai gane wannan? Ba birni ba, har ƙauyuka mun shiga, har wani gari mun je, wani gari wai Salman, can kan tsauni ne. Can da muka, akwai wani hoto da aka ɗauka, za a gani tare da ni da Ahmad muna shan shayi. To a cikin giragizai muke, saboda can sama girgije ke tsaya tsakanin mu, can sama ne tsauni. To wannan ƙauye ne wai shi Salman, can sama ne, in abin ka hango ƙasa ne, zuƙuƙuƙu za ka hango ƙasa. Muna tsakanin girgije, ka san kana ganin girgije a can sama ko ka san dogayen ginin nan ana ce masu skyscraper, ana ce masu da'inatu sahab, suna karo da girgije, saboda girgije can sama yake. To in tsauni ya tsauni zaka ga ya haɗu da giragizai. To shi wannan a cikin giragizan muke sosai. A gama cikin girgije muke, akwai hoton da aka ɗauka za ka ga shi, za ka kamar hayaƙi hayaƙi girgije ne. To a nan ne muna tafiya sai na ga wani gida iri ɗaya da na 'yan Najeriya. Na ce, "Kai, ga wani gida kamar a Najeriya." Da ni da Ahmad mata ce, "Ka ga wani gida kamar na Najeriya ne?" Sai muka leƙa, ashe ɗakin shanu ne. To shi ɗan Najeriya kana ba shi labari sai zai gane wannan. Wai shi ne ɗan Iran, wai yana complain. Eh, haka ne, da yake actually an turo su ne, wayannan an turo su ne kawai su yi. An turo su ne su yi. Aka kuma alhamdulillah, yunƙurin su sun ɗauka za su yamutsa ƙasan ne. Sai su da propaganda da suka dinga sassa a social media. Yanzu ka duba duk kafafen watsa labarun nan, BBC ne, VOA ne, France ne, Fox, barawata Fox, channel ɗin sharri, da kuma Al-Arabiya da Al-Hadath da waye, to duk sharri suke faɗa, duk ƙarerai. Kuma in sun riga sun ƙwace TikTok da wannan, kana sa abin kirki za su cire. Ɗazu na tura ma Hassan wani bayanin Imam Sayyid Khamenei, yana magana da Farsi ya magana, amma an sa maganan da Ingilishi. Za ka ji muryan kamar muryansa, kamar shi yake Ingilishi. Amma ba shi ba da Ingilishi ya magana ba, ya magana da Farsi ne, amma magana iri ɗaya, ana son mutane su fahimta ne. Amma in na sa a shafi na, dama za su kulle min shafi. Ina sa hoton Sayyid Khamenei ko na sai dama za su gargaɗi, za su cire nan da nan. Ina sa ko minti, wani lokaci ko cikakken minti ba yi, sai su ce mun cire wannan saboda ya shafi abin, ko kuma a turo min gargaɗi, in ka sake za mu kulle shafi. To zan ce to shikenan bari, amma a wasu shafan wasu za su iya sa ba za a ce masu komai ba, amma ban da ni. Mutum zai ga cewa ga abin da yake cewa, abin da ya ce shine a jamhuriyar musulunci ta Iran ta samu ne sakamakon sadaukarwa na Ɗaruruwan dubbai wanda aka shiga jinainansu, shahidai ɗaruruwan dubbai. Saboda haka al'umman Iran ba za su lamunce wasu 'yan tsiraru suna ma mutanen waje aiki su zo su yamutsa musu al'amuransu ba. Kawai su suka ji gashi nan ya ce a buɗe mu mutane wuta, gashi nan ya ce ya ba Ayatollah ya ba da umarni a buɗe wuta. Ba fa inda aka yi haka nan. Har wani ne ya roci mishi wai ko demon ne, wai gashi nan ya ce a buɗe wuta. Bayan da ya ce a buɗe wuta, ya ce al'umman Iran ba su lamunce wasu tsararru suna ma ƙasan waje aiki su zo su yamutsa abin da sadaukarwar da suka yi na ɗaruruwan dubbai na rayuka a kan tabbatan jamhuriyar musulunci ba. Wai shi ne ya ce a buɗe wuta. Ya ce kuma duk wanda suke wannan al'umman Iran ba su taɓa karɓansu ba. A Ingilishi sai will be rejected, haka ya ce. Amma ba inda ya ce ku je ku buɗe wuta. Bilhassil ma inda wanda ya buɗe wuta 'yan zanga-zanga ne da aka turo su suka buɗe wuta. To akwai inda suka yi musayan wuta da jami'an tsaro, suka kashe jami'an tsaro, jami'an suka kama su da damansu. To amma a ce wai an ce duk wanda ya fito zanga-zanga a buɗe mashi wuta, ba inda aka faɗa hakan. Ta wani wanda wa'insu irin ƙidahuman nan da suka maganganu a nan, ba su jin komai dangane, ba su faɗin komai dangane da Iran sai sharri. Cewa to ga can ana buɗe wuta a Iran. Ana harbin 'yan zanga-zanga, nan aka harbi 'yan Shi'a kuna cewa an harbe su. To ga can su ma ƙasan Shi'a ma suna harbi. Ka san wawaye, in ana magana su ba su da wani magana, ana cewa Iran sai su ce Shi'a. Wawaye. An ce jamhuriyar musulunci kun ce Shi'a. Saboda su an kitsa musu, su dai kawai su tunanin cewa su dai su ce wani abu ne da ba za su yi faɗa da shi. Maƙiya annabin rahama. Wallahi. To, yanzu mu komo gida. Nan, na san zan mu magana insha Allah a ranar yawmun shuhada. Na san yanzu abin da suka suna nan a bakansu, kar ku ɗauka sun fasa ne. Saboda suna bin wa'ancan miyagun ne. Wannan fir'aunan da yake kama shugabannin ƙasashe. To shi ne mai gidansu. Gashi ma ya mai gargaɗe su ya ce wai nan ana kashe Kirista. Saboda haka zai zo ya ceci Kiristocin. Kuma ya inda ya fara harbi, Sokoto ya fara harbi. Kusan wata magana da ya ce to, ƙarshen sai aka zo a ce Sokoto, wajen Sokoto, wajen Zamfara da Katsina, inda ake samun gwal. Ƙarshe nan zai sai ko yare ya fara harbin Sokoto. Kuma akwai rekod ɗin ana kashe Kiristoci ne a Sokoto? Akwai ma rekod ɗin ana kashe Kiristoci a Najeriya ne? Su waɗanda ake ce ma 'yan ta'addan su America suka yi su. Kayan su ne suke kashe-kashe mutane. Su suka assasa su, sannan kuma su zo su ba su cece ku daga gare su. Amma inda abin da ya fi muni, inda ya ce yanzu kuma Kirista ake kashe. Da ma ko da zai zo ce zai ceci 'yan ƙasar nan daga 'yan ta'adda, mun san cewa duk shiri ne, saboda su suka 'yan ta'adda. To a wai zai ceci Kirista ne daga musulmi. To ku ji wa'annan mutanen sun tsidda bakinsu. Yanzu amma sun iya daɓa bakinsu akan Iran. Ga can wai ana kashe mutane. Yanzu mutumin da ke birnin Tehran ba abin da yake gani, fes ko ana ta kara kaina. Ba za ka taɓa ganin komai ba, amma ka buɗe talabishin ɗin za ka ga can ana ta hargitsi. Kai ba ga hargitsin ba. Kana zaune a garin baka ga hargitsin ba, amma an ce maka akwai. Kai wa'annan mutane. To yanzu dai abin nasu ya sami, ya rushe, ya sami fashal. Don sun ɗauka yamutsin zai kai iyakan inda zai kai. Don sun gama shirin sosai, sun sha mamakin dubban mutanen da suka tura, mafi yawansu yanzu an kama su. To sun yi niyyar dama da za su fake da wannan ne sai su je su kai hari. To sai suka ga abin bai yiwu ba. Amma propagandansu na media yana nan ana ta yi, ana nuna maka akwai hargitsi, amma ba wani hargitsi. To shikenan, ba shi shedan fa ba bari yake ba, za a ci gaba ne. Yawa. Yadda kuka ga ba su ƙyale jamhuriyar musulunci ba duk da nasarar da aka yi yau shekara 40, yanzu muna za mu shiga na 47. Kwanan nan za a bikin cika 47 watan gobe ko?
Za a bikin shekara 47 da samun nasarar musulunci, jamhuriyar musulunci. To shekarun nan 47 ba su ƙyale wannan jamhuriya ɗin ba. Kun san yaushe za su ƙyale? To su ma fa kenan. To su kuma ballanta kuma kullum tunanin da suke kayya kayya haka fa suke ga abin wasa wasa ya zo fi ƙarfin su a Iran. Kar ku yi wasa da waɗannan. Su aka ake cewa kar a yi wasa da mu. Kuna ganin shi wasa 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 kamar wasa sai su ƙwace ƙasan ba. A yanzu sai za mu ƙwace Abuja. To ai dama kayanmu ne. Sai shirman su kawai ba za a yi program a nan ba. To in ba sun taɓa hana wani program, sai dai su ce sun hana a wani wuri, a je a yi wani wuri ko? To sun suka ci riban mene? Akwai lokacin kuma ba zai hannu ba. Yana nan yana tafi insha Allah. To wauta iri sace ku yi hankali da su ba. To hanya guda ne kawai za su buɗe wuta, illa iyaka. Za su buɗe wuta. Bara muna nisfu Sha'aban a sansanin sojojin yaƙin sama na Najeriya, nan aka yi bara wancan. Aka yi aka gama lafiya. Bayan mun dawo daga Iran ba daɗewa aka yi dai har ma na tafi. To shikenan, bara da aka zo yin na biyu a nan wurin, sai ga mota 41 na soja da 'yan sanda sun zo, suka ce a tashi kawai, in ba haka ba komai zai faru, ga bindigogi a hannunsu. Wurin fa na soja ne, na sojan sama, sai ga sojan ƙasa sun zo sai a tashi kawai, ba haka za su buɗe wuta. Kullum suna da ƙishirwan su za su buɗe wuta ne, kullum aikin kenan. To za mu ce wannan muna faɗin wannan don a san cewa lallai ba wai al'amura sun kai kawo ƙarshe, za a ci gaba ne, za a ci gaba ne, kuma sadaukarwa za a dinga yi ne insha Allah, kuma har ya zuwa nasara. To insha Allah, da yake lokaci na tafiya har 10 ta yi, zan yanke magana ɗin a nan, ba na gama ba. Da fatan Allah ta'ala, muna roƙon Allah ta'ala ya karɓi shahadan shahidanmu, ya ba da lafiya ga raunanan masu rauni a cikinmu, da kuma wato shahidai masu rai kenan, ya kuma ba da lafiya ga marasa lafiyanmu, ya kuma gaggauta ƙwato wayanda aka tsare cikinmu, tsararrunmu wanda suke tsare. Muna roƙon Allah ta'ala ya tabbatar da zukatanmu da dugaduginmu, ya kuma ba mu sabati ya zuwa har ya zuwa, ya kuma ba mu nasara, ya nuna mana ƙarshen wannan al'amari insha Allah azim, ya zama da nasara ko muna nan raye ko ba mu raye insha Allah. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.